A labaran namu na tsakiyar mako, Shugaba Buhari ya ƙaddamar da fara amfani da sabbin kuɗin takardu a ƙasar nan. Najeriya za ta ƙara samun gangar man fetur biliyan 1. Gobara ta laƙume kayayyakin miliyoyin nerori a babbar kasuwar Katsina. Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka, ga labaran namu na tsakiyar mako wanda ni Ibrahim Kabir Jani zan karanto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilinsa na amincewa da sauya fasalin wasu kuɗaɗe a ƙasar nan. Shugaba Buhari ya bayyana amincewa da canjin kuɗin biyo bayan buƙatar hakan domin sanin adadin kuɗaɗen da ke zagayawa a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da sabbin takardun kuɗaɗe dab da fara taron majalisar zartarwa a fadar shugaban ƙasa. Muhammadu Buhari ya yi lura da cewa tsawon shekaru 20 kenan da sauya fasalin kuɗaɗen a ƙasar nan. Duk da buƙatar hukumomin ƙasashe sun buƙaci a canza adadin kuɗin duk bayan shekara 5 zuwa 8 a kowace ƙasa. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da fara amfani da sabbin kuɗaɗe a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin kuɗaɗen a lokacin taron majalisar zartarwa a babban birnin tarayya Abuja. Sabbin kuɗaɗen dai su ne 1,500 sai naira 200. Haka zalika, babban bankin Najeriya ya sanar da ranar 31 ga watan Janairu shekarar 2023 a matsayin ranar da za a daina amfani da tsofaffin kuɗaɗe a ƙasar nan. Tuni dai babban bankin ya sanar da al'umma ƙasar nan cewa da su kai kuɗaɗensu bankuna domin canza musu sabbin kuɗaɗen da aka ƙaddamar. Duk dai a cikin labaran namu na tsakiyar mako, Najeriya za ta ƙara samun gangar man fetur biliyan 1 daga rijiyar man fetur ta Kolmani da ke tsakanin jihohin Gombe da Bauchi. Hakan na daga cikin jerin shirye-shiryen ƙaddamar da haƙar man fetur a garin na Kolmani. Kazalika, Najeriya za ta ƙara samun cubic mita biliyan 500 na iskar gas daga rijiyar man fetur ta farko da aka fara. Ana kuma hasashen adadin man fetur ɗin ganga biliyan 19 idan aka ƙara samun wasu rijiyoyin man fetur ɗin nan gaba. Kamfanin na NNPCL ya bayyana an fara binciken man fetur tun shekarar 1990. Gobara ta laƙume kayayyakin miliyoyin nerori a rumbun ajiye kayayyaki a babbar kasuwar Katsina. Ibtila'in gobarar ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata a gurin ajiye kayayyaki a kasuwar da ke dab da shiga a cikin kasuwar, a shagunan wucin gadi na kusa da filin ajiye motoci na kasuwar. A zantawar da waɗanda lamarin ya afku a kan idonsu, sun bayyana wutar lantarki ta haddasa lamarin. Kayayyakin da gobarar ta laƙume sun haɗa da kayayyakin masarufi, atamfofi da shaddoji da sauran kayayyaki. Idan dai ba a manta ba, ko shekarar da ta gabata sai da babbar kasuwar ta yi gobara inda aka yi asarar dukiyoyi marasa adadi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.